An yi yunƙurin wa shugaban ƙasar Nijar juyin mulki. A yau Laraba 26 ga watan Juye, wasu daga cikin masu kariyar Bazoum da wasu wanda ba a sani ba suka yi yunƙurin yi wa Mohamed Bazoum juyin mulki. Wata sanarwa daga fadar shugaban ƙasar Nijar ta ce sojojin ƙasar za su kai hari a kan dakarun tsaron fadar Bazoum matuƙar ba su janye ba daga wannan yunƙuri. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma (ECOWAS) ta yi Allah-wadai da abin da ta kira yunƙurin juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙungiyar kuma shugaban Najeriya Bola Tinubu ne ya bayyana wannan matsayi bayan rahotanni a safiyar Laraba sun ce dakarun tsaro sun toshe fadar shugaban ƙasa da ofisoshin jami'an gwamnati a safiyar yau. A martanin da ya mayar a cikin wata sanarwa, Tinubun ya ce ba za su lamunci yunƙurin juyin mulkin sojojin ba. ECOWAS cikin kakkausar murya ta ce ta yi Allah-wadai da duk wani yunƙurin ƙwace iko ta ƙarfi. Kuma muna kira da masu shirya juyin mulkin su saki zaɓaɓɓen shugaban ƙasar dimokuraɗiyya nan take ba tare da wani sharaɗi ba. Shi dai Shugaba Tinubu ya ci gaba da cewa, kamata ya yi duk 'yan jamhuriyar Nijar su fahimci cewa shugabancin ECOWAS da duk masu ƙaunar dimokuraɗiyya ba za su amince da duk wani yanayi da zai kawo cikas ga gwamnatin da aka zaɓa bisa tsarin dimokuraɗiyya a ƙasar ba. Shugabancin ECOWAS ba zai amince da duk wani mataki da zai kawo cikas wajen gudanar da halattacciyar gwamnati a Nijar ko kuma wani yanki na Afirka ta Yamma. Ina so na ƙara da cewa muna sa ido sosai a kan al'amura da abin da ke faruwa a Nijar. Kuma za mu yi duk abin da za mu iya don tabbatar da ganin dimokuraɗiyya ta ci gaba da kafuwa da bunƙasa a kan ingantaccen tushe a yankinmu. Ina tuntuɓar sauran shugabanni a yankinmu, kuma za mu kare dimokuraɗiyya da muke taƙama da ita bisa tsarin mulkin ƙasa wanda kowa ya yarda da shi. Tinubu ya ƙara da cewa a matsayinsa na jagora a ƙungiyar ECOWAS, Najeriya za ta tsaya tsayin daka tare da zaɓaɓɓiyar gwamnatin Nijar, kuma ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen karewa da kiyaye tsarin mulkin ƙasar. Har ila yanzu dai juyin mulkin bai tabbata ba, ku biyo mu gaba domin jin yadda za ta kaya. Da fatan Allah Ubangiji kar ya ba wannan masu ƙoƙarin juyin mulkin nasara. Amin summa amin.